Hello Maryam, ina son ganin ki.
Maryam kuma? Ko baki gane wa kika kira bane?
Eh, wallahi yanzu ma muna tare da mama ne, ina so in mata tsifa. Shine in ce bari in kira in ji ko za ki samu zuwa.
Oh, ina fahimce ki dai, ba kya so mama ta gane cewa da ni kike waya ko?
Yauwa ƙawata, ashe kin gane.
To shikenan. Zan zo zuwa anjima da yamma.
A'a, kin san fa ba zai yiwu fa in zo gidanku ba, sai dai ke ki zo gida ki same ni.
Kamar ya kenan?
Baba ya hana ni fita. Kuma yanzu ko na ce ma Umma zan zo gidanku ba za ta bar ni ba don kar in haɗu da Jamilu. Saboda dan shi aka hana ni fita.
To, abin har ya kai haka? To tun da kin ce an hana ki fita kuma kina son gani na, ta ya za mu haɗu kenan? Ai ba zai yiwu kin ga zo kuma tunda ko na zo ba za ki samu damar fitowa ba.
Na yi kewar ki kwana biyu. Kin ga in kika zo sai ki mun lalli ko?
Ban gane ba. Kin san dai ba amfanin zuwa na tunda an hana ki fita. Gwara ki bi umarnin mahaifinki, bai kamata ki saba doka ba. Ki yi haƙuri kawai.
To, dan an hana ni fita, ke ba za ki iya zuwa ba kenan? Ke fa ƙawata ce. Akwai wanda zai hana ki shiga gidanmu ne?
Subhanallahi. Kina nufin in shigo gidanku a shigan mata a matsayin ƙawarki?
Yauwa ƙawata, shi yasa nake bala'in son ki.
Haba Nafisa, ya zaki irin wannan tunanin? Kin san fatin da aka hana ki fitowa, idan ma na shiga a matsayin mace dole sai dai ɗakin ki zamu zauna. Abin da mahaifinki yake gudu ɗin shi kuma zai faru kenan. Tunda kin ga dai ni na yi miki shaida. Ke mace ce ta gari, ba na tunanin kina aikata irin wannan abubuwan. To a ce kuma an hana ki fita kuma in zo har cikin gida mu aikata abin, ai kin ga abin bai yi ba.
Duk da na san baba ya hana ni in dayis. To gashi kuma ke baki da lalli. Kin ga sai ki zo ki min dayis ɗin, duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Subhanallahi. Nafisa, karar ɓacin ran an hana ki fita ya sa ki aikata abin da bai kamata ba. Ki wasa da tarbiyyar da aka yi miki. Ko yaya ne, tunda umarni ne na mahaifinki. Bai kamata ki ce wai dan an takura miki an hana ki fita shi zai sa ki aikata abin da baya son faruwan shi ba. Ki yi haƙuri, komai da lokaci.
Yanzu kina nufin ba za ki zo ba kenan? Ko da ma ba za ki min dayis ɗin ba, ai sai ki zo in ganki ko?
Gaskiya ba zan zo ba. Kawai dai ki haƙuri. Gwara dai mu nemi wata mafitar amma ba wannan ba. Sai an jima.
Ke yanzu Nafisa, ki ce ai miki dice duk abin da zai faru ya faru? Yaushe ka zama haka?
To mama, haka kike so in bar hannuna? Gashi baba ya hana ni fita. Maryam ne kawai za ta iya zuwa gida ta zo ta min lalli. Kuma ita ba ta da lalli sai dayis.
Yanzu kika yi dice ɗin kenan ki haddasa fitina tsakanina da shi? To ba za ki yi dice ɗin ba. Ba dai jan lalli ba, in na je kasuwa na siyo miki. Sai ki jan lalli shikenan.